Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 8. Sai da ta gama zare fita musu da abin karyawa, ganin har sannan ban motsa ba, kafin ta ce min ki tashi ki mun wanke-wanke. Yau da za ta miki gyaran jiki za ta fara zuwa. Kalli yadda kika yi furƙai-furƙai da ke. A banza za ki kashe kanki saboda wani banza da bai san mutuncinki ba. Sai da ta maimaita sau biyu ban amsa ta ba. A fusace ta yo kaina ta sa ƙafa ta haure ni. Ina jin duk abin da take faɗa, sai dai ba ni da ƙarfin amsa mata. A zaunen da nake jikina ya saki gaba ɗaya, duniyar ma juyawa take yi a idona. Haurin da ta min yasa na zame daga bangon da na jingina na sulale ƙasa. Ganin haka yasa ta fasa ihu babu shiri. Daga nan kuma ban sake tana komai ba. Kawai sai farka ne na ganna a gadon asibiti, Bilal na zaune a gefe na. Sannan Halims, kin tashi? Bilal ya faɗi yana nufo ni. Sai dai shigowa Anti Labiba ɗakin ta katse masa hanzari. Sai ya ja gefe yana shafa kansa. Ita kuma ta ɓalla masa harara kafin ta nufo ni ta kama ni ganin ina ƙoƙarin tashi zaune. Sannu, ta faɗi tana gyara min ɗan kwalina da ya zame. Bilal ne ya fita ya kirawo likita, sai ka dawo ɗakin tare da Abba. Bin su kawai nake da kallo har likitan ya gama duba ni ya ce babu komai, jikina ya daidaita, amma abin nan sake hutawa. Abba ya mana salama akan zai je wani guri. Bilal na rakuɓa a bango kamar wani maraya. A idonsa na hango tarin damuwa wadda na san tana da nasaba da halin da nake ciki. Sai dai wanzuwar Anti Labiba a tsakaninmu ya sa ya kasa yin motsi mai ƙarfi, balle ya min magana. Ita ta kai ni toilet da na ce mata ina jin fitsari. Sai kawai ta ce na daure ne wanka gaba ɗaya ko zan ji daɗin jikina. Tana cuɗa min baya na tambaye ta me ya same ni kuma tun yaushe nake asibitin. Ta mun banza bata amsa ba har muka gama. Ta riƙo ni, sai kuma ta dakata ta ce na jira ta fito. Ina jiyo muryarta ta ce wa Bilal ya ba mu guri. Sai da ta rufo ƙofa kafin ta dawo ta fito da ni. Cikin kayana da na gani a ƙaramar jaka na shirya. Ban ji ciwon komai ba, banda kaina da ya min nauyi, sai jikina da babu ƙwari. Da haka a zaune na yi sallolin da Anti Labiba ta ce min sun same ni a kwance. Yana idarwa ta miƙo min kofin da ta haɗa ti, na girgiza mata kai ina cewa bana jin yunwa anti. Sai ta mayar ta ajiye akan durowa, ta nemi guri ta zauna tare da ciro wayarta daga aljihun rigarta ta shiga dannawa. Kusan minti 10 muka yi shiru. So nake na tambaye ta ko Bilal ya tafi ne? Amma yadda ta tsare gida yasa na ji shakka yi mata magana. Da dai na ji ba zan iya jurewa ba, sai kawai ne shahada cikin muryata da ta ƙara laushi, na ce anti Bilal ya tafi ne? Fiye da kasan tana jira na, ta koyo kaina tana cewa ki kiyaye ni Halima. Ni zaki tambaya Bilal ya tafi ko yana nan? A jiya sa kika bani ko yaya aka yi? Ba dai ba kya tausayin kanki ba? Da ƙananan shekarunki zaki jawo kanki ciwo saboda namiji? Sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, zaki auri Bilal autan maza. Ba dai namiji kika ɗauka har kike neman halaka kanki ba? Saboda shi ba ko Halima? Saboda shi. Allah ya ba da sa'a. Sai ta miƙe hu ta waje tana ci gaba da maganganu. Da kallo na raka ta har ta fice ina jin babu daɗi a raina. Na rasa wace irin ƙiyayya Anti Labiba take wa Bilal. Ban san me ya tsare mata ba. Ba ta ɓoye tsanar da take yi masa a zahiri. A can waje kuwa cike da damuwa Bilal yake zaune. Yana so ya koma cikin ɗakin ya ga halin da Halima take ciki, amma rashin ganin fuska wurin Anti Labiba ya sa ya zauna a gurin. Da daren jiya Mu'azzam ya kira shi ya sanar masa da Halima ba ta da lafiya, an kwantar da ita a asibiti. A yadda ya ce tana ta kiran sunansa ne, shi ne su Abba suka ce a kira shi ya zo. Sanda ya je ɗin ya tarar da ita an yi mata allurar bacci. A hirarsa ya tsinci wani abu a dalilin rashin lafiyar tata. Do sai ya ji ya tsani kansa. Ya san Halima tana son sa, shi ma kuma yana son ta. Amma kuma ya rasa yadda zai yi, dole ya fito ya faɗa mata gaskiya. Bai yi zaton za ta saka abin a ranta har ya kwantar da ita ba. Sai dai da ya ci gaba da janta yana ɓoye mata, har sai an kai gaba da gaskiya za ta fito da kanta. A ganin sa gara ta sani, su taru su nema kansu mafita. Ganin kusan minti 30 shiru, Anti Labiba ta leƙo ta kira shi ba, ya fara tunanin ko bacci Halima ta koma. Da yana da yaƙinin ido biyu ba za ta gaza neman sa ba, dan da ta san yana gurin. Tashi yana ƙarfafa kansa gwiwa akan komai Anti Labiba za ta faɗa sai ya koma ɗakin. Yana kai hannu zai buɗe ƙofar ta fito. Kallo mai kama da harara ta yi masa haɗi da yin tsaki, ta raɓa shi ta wuce. Sai ya ji ransa ya ɓaci. Ta girme shi, kuma ƙanwar mahaifiyar Halima ce. Amma kuma hakan ba shi yake nufin za ta dinga wulaƙanta shi kamar wani wanda ya zo maulagunta ba.
Shi ba dan Halima ba ma me zai haɗa shi da ita har ta riƙa wulaƙanta shi haka. Fuska ba walwala ya shiga ɗakin. Na ɗaga kaina da sauri jin an buɗe ƙofa, muka haɗa ido da shi. Ban san sanda na miƙe ina sakin murmushi ba. Shi ma ya nufo ni yana murmushi, ya ce kin tayar min da hankali Halims. Me yasa? Sauke gani na ne ƙasa ina wasa da gefen hijabi na ba tare da na ce masa komai ba. Ganinsa ya bani nutsuwar zuciya ya kuma tabbatar min da yana tare da ni. Ma'ana ya janye wancan kalaman nasa marasa daɗi da ya faɗa min jiya, wai mu haƙura da juna. Ki zauna kar ƙafafunki su gaji. Ya faɗi yana kallo na. Sai na ƙarasa na zauna akan gado, har sannan murmushi bai bar fuskata ba. Ya matso da kujera kusa da ni ya zauna yana leƙa fuskata. Ya ce ashe haka kike so na ban sani ba Halims. Hararar wasa ne masa ba tare da na ce komai ba. Ya sake gyara kujerar da yake kai, ya langaɓa da kansa yana kallo na. Ya ce ko da na ce mu haƙura ƙarya nake yi dama. Ni da kaina na san ba zan iya jure rashin ki a tare da ni ba. Tun da kika tafi ni kaina dauriya ce kawai irin ta maza bata sa an kawo ni an kwantar a gadon asibiti ba. Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba ni da ke Halims. Amma muddin ina raye dole zan nemo mafita. Ki taya ni da addu'a Allah ya hore min na fitar da ke kunya kafin ranar auren mu. Albarkacin wannan san da kike min ba zan baki kunya ba. Buɗe ƙofar da aka yi saka ya ja da baya daga gare ni. Muka kalli ƙofar a tare. Abba ne ya shigo tare da Uncle Mudassir a wutar su mamanmu. Cikin jin kunya Bilal ya miƙe daga kujerar da yake zaune yana masa sannu da zuwa. Fuska Abba ba yabo ba fallasa ya nufo inda nake. Sai Uncle Mudassir ne ya amsa masa. Kafin shi ma ya matso yana min murmushi. Na gaishe su ya shiga tambayar jikina, sannan ya ɗauki folder da ke bedside ɗina ya shiga duba da yake shi ma likita ne. Dakta ya ce zuwa yamma za su sallame ki tunda babu wani abu. Ko akwai inda yake miki ciwo yanzu? Abba ya tambaye ni. Sai na shafa cikina da na ji yayi ƙara alamar ina da buƙatar cin wani abu. Na girgiza masa kai a hankali na ce babu komai Abba, na samu sauƙi. Allah ya ƙara afuwa. Ki huta. Su Gogo Habibu suna hanya. Ni na hana Mu'azzam ma ya kawo ta tun da safe saboda an ce a barki ki huta. Yanzu mata ta yadda rigima ne. Tunda kuma salama ki za a yi, shi yasa na ce su zo ɗin kawai. Abba ya sake faɗi. Na ya raurau da ido na ce Gogo Habiba kuma. To mama fa? Bai bani amsa bai juya kan Bilal da tun shigowa sai ya shiru kamar ruwa ya cinye shi. Ya ce ina ganin zaka iya tafiya ko? Sai ya kalle ni kafin ya shafa kai haɗi da ɗan risinawa ya ce to Abba, Allah ya bata lafiya ya sa ka fara ne. Abba da Uncle Mudassir suka amsa da amin, sai ya nufi ƙofa yana waige na. Idan ka samu sarari yau ko gobe, ka zo ina son ganin ka. Abba ya faɗa Bilal na dab da fita. Take na karanci razanar da Bilal ya, sai kuma ya waske yana murmushi ya ce to Abba, idan ma yanzu kake son ganin nawa sai na jira ka a waje. Ka same ni a filin sukuwa ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma. Abban ya bashi amsa. Daga nan ya fita bayan ya sake masa sallama, zuciyarsa fal zillumin ganin mai Abban Halima yake son masa. Sai da aka yi sallama garba muka bar asibiti saboda wata allura da aka yi min ƙarfe 6. Na limshe ido na ina ci gaba da sauraron faɗan da Gogo Habi take yi. Tunda ta je asibitin bakinta bai huta ba, har yanzu da muke hanyar dawowa gida. Zagi kala wanda ta manta ne kawai bata min ba. Har tana cewa inda ita ce Labiba bari za ta yi na mutu kawai. Tunda turbar da na zaɓar wa kaina kenan. To saboda Allah ne na ɗora kaina son Bilal ake nufi ko me? Allah da kansa ya ce shi yake sanya ƙauna a zakatan mutane. Menene laifina saboda na yi so domin Allah? Zuciya ce kowa da irin tasa. Wani yana ɗaukar abubuwa da sauƙi, inda wani yake zafafawa. Babu kuma wanda za a ce baya kan daidai. Na ji daɗi kuma ban ji ba da na ga mun wuce gidanmu, ba gidan Anti Labiba ba. Allah ya gani haushinta nake ji saboda ita ce silar komai. Da bata uzura Bilal da tambaya ba, ai da komai bai lalace haka ba. Rashin jin daɗin komawa ta gida kuma da na ji, na san surutun Gogo Habu tsab zai iya haifar min da wani sabon ciwon. Sai dai ba ta tata nake ba, tunda na san ba ta da ikon sakawa ko hana a cikin lamarin aure na. Kakata ce ta ɓangaren uwa ba uba ba, balle na ji tsoron za ta iya tilasta Abba ya abin da suke so. Abin da ya sa jikina yin sanyi, yadda ko kallon banza ban ishi mama ba, balle na arziki. Haka nan na shige ɗaki na jiki babu ƙwari, ina jin babu daɗi. Mama da ko ciwon kai nake sai ta damu, ba ta samun nutsuwa har sai ta ga na warke. Ita ce zan kwana a asibiti bata je ta duba ni ba, sannan in dawo gida ta kamar bata san da wanzuwata ba. Ko da yake ba laifin kowa ba ne sai Anti Labiba, ita ta zuga ta. Sai ka ce ita wani ya mata dole a sanda ta kawo nata mijin. Ni ban ma gama tantance yaransa ba har yau.
Su ba Yaraba ba, ba Igala ba. Hakanan kuma ta aure shi suke zaune shekara 10 ba wanda ya ci mata saboda me. Sai ni za ta saka a bakin duniya da cusa kowa tsanar wanda nake so? Da daddare gurin ƙarfe 11 yunwa ta matsa min. Dole na katse waya da muke da Bilal na fito neman abin da zan ci. Dan ƙarfe 9 muke waya. Yau ɗin ya dawo asalin Bilal ɗina mai sona da tattalin farin ciki na. Zumuɗin da nake jininin banga yana yi akan auren mu ba, sai ga Shehu ya tashi gaba ɗaya ya rikita ni da tsadaddun kalaman soyayya, irin waɗanda kunnuwana suke muradin sauraro a koda yaushe. Rabon da mai hira ta nutsuwa kuma mai daɗi irin haka tun ba a saka ranar auren mu ba. Kamar yadda ya ce min wani alkhairi ne ya sako mana ba zato ba tsammani, yana zaune kawai wani tsohon abokin babansa ya kira shi, yake cewa ya samu labarin zai yi aure. A taƙaice dai ya saka an yi masa list na duk abubuwan da ya rage masa a cikin harkar aurensa. Ya ce zai ɗauki nauyi. Zancen da ake yi har ya turo masa kuɗaɗe ya ce a fara aikin kafin sauran su iso. Ya ce min Halims, Allah na son mu kasance tare. A sanda na sare nake ganin ba zan iya ba, sai ya turo min da agaji ta inda ban yi tsammani ba. Ke alheri ce a rayuwata. Ina roƙon Allah ya bani ikon kyautata miki kwatankwacin yadda kika kawo haske a cikin rayuwata. Saboda murna har rawa sai da nai, duk da ba wai gama jin ƙwarin jikina ne ba, na rinka kwararawa ko ma wane ne wannan da ya kawo mana ɗauki addu'a. Ba mu kashe waya ba sai da na ji zuciyata ta fara tashi dalilin yunwa ga kuma surutun da muke ta yi. Ba dan Bilal ya so ba muka raba akan da zarar na ci abinci ne masa ko flashin ne. Abba da mama na tarar zaune a falo. Gabana ya faɗi ganin hawaye akan fuskar mama. Abba kuma yana durƙushe a gabanta da alama haƙuri yake bata. Na matsa kusa da su da sauri idona na kawo ruwa na fara tambayar me ya faru. Babu komai Halima. Wai tunanin zaki yi aure ne ki bar mu duk ya fara sanyar mana da jiki, shine take kuka. Abba ya faɗa kamar mai yin magana da yarinya 'yar shekara 5 ko ƙasa da haka. Fashewa ne da kuka na zo gaban mama na ce ni ce ko? Saboda ni kike kuka. Me yasa zan yi kuka saboda ke Halima? Ba na fatan Ubangiji ya nuna min ranar da fushin wani daga cikin ku zai taɓa zuciyata har ya sa ni in zuba muku da hawaye. Ina neman tsari da haka. Hawayen tausayinki nake ba na bakin ciki ba. Mama ta faɗa. Sai Abba ya ce haba Amina. Ban san sanda kika zama mai naci akan magana guda ɗaya ba. Shin ba za ki yarda da ƙaddara ki bar komai a hannun Allah ba? Kafin ta yi magana ne saurin kama hannunta ina kuka. Na ce dama na san saboda ni ne. Dan Allah mama ki yi haƙuri. Ki yi min addu'a kuma ki saka al'amarina da Bilal albarka. Na san Ubangiji ba zai kunyata ku ba. Addu'ar ku za ta kasance hasken da zai kore mana kowane duhu. Kuma ki daina damuwa mama. Yanzu nan Bilal ya kira ni ya gaya min wani abokin babansa ya bashi kuɗi. Ya ce ya ƙarasa gini. Babu abin da ba zai yi ba da yarda Allah. Mama ki kwantar da hankalinki. Babu wanda zai mana dariya kamar yadda suke saurare. Hannu biyu mama ta ɗaga ta ce Allah na bar amana Halima a hannunka. Kada ka bari wauta da makauniyar soyayya su jagoranci al'amuranta a gidan aurenta. Amin, yanzu kika yi magana Amina. Insha Allah sai mun ce gara da aka yi. Abba ya sake faɗa. A sanye na tura shayin da na haɗo, zuciyata duk babu daɗi. Ban zaci rashin son da mama take yi wa aurena da Bilal zai sa har ta zubar da hawaye ba. Sai na ringa jin kamar ban yi daidai ba da tun farko na ƙi ta tata. Amma kuma ban hango laifina akan bin san raina da nai ba. A cikin labarinta na samu tawa ƙarfin gwiwa. A kullum takan karanta mana irin rayuwar da suka yi da Abba, wuyar da suka ci tare, har zuwa yanzu da daɗi ya zo suke shansa tare. Dan ina ƙarama na tashi da sha'awar irin rayuwar da iyayena suke gudanarwa ta tsantsar soyayya da tattalin juna har zuwa kan yaran da suka haifa. Mahaifiyata Amina Sa'id haifaffiyar unguwar Yakasai ce, yayin da Abba yake haifaffen Galadanci. Kamar bambancin dare da rana, haka suka sha bamban gurin asali. Mahaifin mama attajiri ne kuma basarake, wanda a zamaninsa sunansa ya amsa kuwa a ƙwaryar birnin Kano da kewaye. Allah ya bashi tarin dukiya wadda ya ƙare rayuwarsa yana hidimta iyalansa da al'umma da ke zagaye da shi. Mamana ita ce ya ta huɗu a cikin jerin yaransa bakwai da ya haifa, da matarsa ta aure guda ɗaya Hajiya Saude. Namiji ne babansa Alhaji Lawan, sai mai bi masa Hajiya Rumana, sannan Mama Fauziya, sai Amina, mamana kenan. Baba Faisal ya rasu shekaru 5 baya. Baba Mudassir, sai Anti Labiba da ta kasance autarsu. Abana ya fito daga babban gida mai yawan ahali, domin matan mahaifinsa huɗu. A jerin 'ya'ya shine na 13 a gidan, gaba ɗaya a ɗakinsu kuma shine na huɗu, kuma namiji tilo. Gidansu gida ne irin na bani babu. Mahaifinsu Malam Ibrahim talaka ne, domin har ya mutu bai bar musu komai ba, banda gidan gandu.
Duk da ba shi da kuɗi, amma ya yi ƙoƙari sosai akan tarbiyyar 'ya'yansa. Ya saka su makaranta addini, duk kuma wanda kaga ya yi karatun boko a gida, to shi ya saka kansa, ba Malam Ibrahim ba. Abba shi ne namiji na farko da ya fara karatun boko a gidan, domin sauran da sun tasa suka yi sauka a makaranta, shikenan sai su shiga kasuwa. Da dama ta fara zuwa sai aure su fara tara iyali. Wannan yasa jikokin gidanmu ke da bala'in yawa. Wasu idan ka kalli shekarunsa da na iyayensu, sai ka ga kamar ba su suka haife su ba. Ire-ire na mun shiga layin sa'annin jikoki ne, saboda iyayenmu da ba su yi aure da wuri ba. A BUK Abba ya haɗu da mama, lokacin yana level 2 Business Administration, ita kuma tana level 1. Daga mutunci, kasancewarsa mai ƙoƙarin gaske, yakan koya musu karatun da ya shige musu duhu. A hankali mutunci nasu ya rikide zuwa soyayya, wanda ita mama ce ta fara nuna sha'awar hakan. Da kyar Abba ya amince, ba dan ba ta yi masa ba ko kuma baya santa, sai dan ganin tazarar da ke tsakaninsa da ita. Yakan ce mata akwai bambanci mai girma tsakanina da ke Amina. Ni ba sa'an aurenki ba ne. Ƙimata ba ta kai ta ko direban da yake kawo ki makaranta ba. Ki rufa min asiri ki bannan kammala karatuna lafiya, domin shine madogarata. Idan wani abu ya faru na rasa wannan dama, ban san ina zan kama ba. Bata sare ba, ta ci gaba da bibiyarsa, da kuma Ubangiji ya kadarta akwai rabon aure a tsakaninsu, sai gashi sun yi, har an haife mu. A kullum bakin baba baya gajiya da nana ta halin karamci da ahalin baba suka gwada masa. Sun ƙaunace ni a lokacin da bani da komai. Sun aminta da ni suka bani guda daga mafi soyuwar ahalinsu. Idan har ban saka musu ta hanyar faranta ran Amina har bakin raina ba, da wani ido zan tsaya gaban Allah na mai da amana da mahaifinta ya bani. Abin da yake yawan faɗa kenan. Mama ta manta asalinta da rayuwar jin daɗin da ta taso a ciki, ta rungumi mijinta da sabuwar rayuwar da ta zaɓa a kanta. Sun kwana ba su ci ba, wata rana su ci sau ɗaya ko sau biyu. An tashe su daga gidajen haya ba adadi, amma duk ta jure bata sare ba. Haka nan daidai da rana ɗaya bata taɓa tilasta masa karɓar tayin taimakon da ‘yan uwanta suke masa ba, kamar yadda ya ce mata zai nemi halal ya ciyar da ita. Alfarma ɗaya kawai yake nema a gare ta, shine kar ta raina. Yana ji a jikinsa wata rana zai mayar da ita inuwar da ta saba da ita. Gashi kuwa Allah ya amsa bayan wani lokaci. A sanda mama take da ciki na, Anti Labiba ta dawo gidanmu da zama. Dan tana zuwa ta kama mata ayyuka ta tafi, har ya zama ta dawo gidan gaba ɗaya. Bayan an haife ni saboda yadda take so na, da ita aka sha gwagwarmaya, ba kuma ta bar gidan ba sai da lokacin auren ta yi. Shi yasa Abba kan ce Labiba ce babbar ‘yarsa ba ni ba, domin tun tana da shekaru 10 a duniya take hannunsa, har ya aurar da ita. Ita kuma kallon uba take masa ba wai mijin yayarta ba. Na gyara kwanciyata ina sake nutsa cikin tunanin da na tafi. Irin wannan rayuwar nake so na gina. Mu sha wahala tare da mijina, ta yadda a duk sanda Allah ya masa arziki ba zai manta halacci na ba. Ban yarda da irin auren da mutane yanzu suke rabubin yi ba, ready made. Baki san yadda namiji ya sha wahala ya tara abin da yake da shi ba. Kin gan shi a mai wadata, kin aura. Daga ƙarshe ya dinga goranta miki cewar arziki kika hanga. Idan kuma mai mata ne, sai ya fifita matarsa da suka sha wahala tare, har a rinka kiranki da ‘yar tayin cin arziki. Shi ne abin da ban yarda da shi ba. Matar da aka sha wahala da ita ta fi mutunci, ta fi kima a gurin miji, har ma da duk waɗanda suke zagaye da shi. Haka ko da ya auro wata daga baya, itan ce dai za ta zama a sama. Haka nan ‘ya'yanta sai sun bambanta da wadda uwarsa ta zo rana tsaka. A mahangar Haliman Bilal ba cewa ta ba. Daga yanayin da na ga gidanmu washe gari na gamsu da gaske an fara shirin biki. Masu aikin kayan zaƙi na gara ne suka fara baje kolinsu. Haka nan ‘yan uwa da ƙawayen mama sun fara zuwa suna tsara yadda biki zai kasance. Hatta Gwaggo Habiba ta ga babu sarki sai Allah ta sake. Musamman da aka aiko da yamma cewar ranar Asabar da za ta kama saura sati ɗaya ɗaurin aure za a kawo lefe. Wannan ya wanke mata zuciya, dan da dama ta ce abin da idan ta tana yake bakanta mata rai, da yadda za a ɗauki santaleliyar budurwa kamata a bayar sadaka. Ashe da iskanci ne yasa ya ƙi yin abin da ya kamata, yanzu da ya ga ana nema a ƙwace masa goruba daga hannu, ai ya motsa. A tunaninta kamar yadda Abba ya gaya mata cewa sun kira waliyansu ne sun ce musu sun fasa, shi ne suka ba da haƙuri akan cewar wani al'amari ne ya janyo shirin da suka yi, amma yanzu komai ya yaye. A cikin sati ɗaya aka gama aikin gidan Bilal. Gida ya fito ya kyau masha Allah, kamar na wani hamshakin mai kuɗi. Ranar Alhamis Anti Labiba suka je suka ga gida, a lokacin ana fenti. Kowa ya dawo yana ta santin gida. Amma saboda rashin tsoron Allah irin nata da dai ba za ta taɓa son Bilal ba, sai cewa ta ita bata yarda gidansa ba ne. Idan kuma har yana da halin yin ginin irin wannan, to To kuwa ba ƙaramin raina Halima hankali yayi ba. Ni kaina da na ga bidiyon gidan sai da ne mamaki yadda finishing ɗin ya sake fito da ainihin kyau da tsarin gidan. Har ƙofofi na ga an canza. A san da muka je na ƙarfe ne. Har na so ne masa magana akan me zai hana a saka na zamani, amma na kasa. Sai gashi an canza. Saman ma da ya ce silin zai yi ba shi da sararin yin POP, yanzu sai gashi an yi. Ga tiles mai kama da marbles an malale ko ina. Haka kicin ya sha cabinet irin yadda nake mafarki. Anya, abokan hira, ni kaɗai ce nake tunanin haɗuwar Abba da Bilal kuɗi ya bashi ko kuma kuna wannan tunanin? Dan dai ruwa baya tsami banza. To, ko dai ya ta kasance, ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.